Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga hukumar Global Community for Human Rights Network. Wannan hukuma na karɓar ƙorafe-ƙorafe daga hannun mutane daga ko'ina a faɗin jihar Kano, har ma da wasu maƙotan wannan jiha tamu ta Kanon Dabo. A koda yaushe ana kawo ƙorafe-ƙorafe wannan hukuma mai suna Global Community for Human Rights Network. A yau an kawo mana wani ƙorafi inda wani mai gida ya gudu ya bar matarsa har tsawon shekara 4 da wata 6. Wannan mata ta yi mana jawabi sosai akan yadda wannan mai gida nata ya gudu ya barta, ga ta da yara kuma guda shida. Ga ta a gidan haya. Ita take nemo kuɗin da za ta biya wa kanta gidan haya, sannan ta zo ta ciyar da waɗannan yara a kasuwancin da take. Tsawon shekara 2 da wata 6 mijinta ya gudu ya barta. So wannan mata ta kawo wannan ƙorafi, kuma za ku ji yadda muka zanta da ita a cikin wannan shiri kai tsaye daga Global Community for Human Rights Network tare da ni Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Na je wajen yayansa akan wannan magana, mun tattauna da shi, amma yadda yayan nasa yake min jawabi yana nuna kamar cewa ana bin Muhammadu wani bashin kuɗi ne ya sa ya gudu. Ya ce ana bin sa kusan naira miliyan 1, hakan ta sa ya gudu, kuma ya ce masa ya dawo, in ɗaure shi za a ɗaure shi, in ma yanda za a samo kuɗin da za a biya su kuɗinsu ne a biya su. Ga haƙƙin wannan yara nasa da matarsa ya gudu ya basu shekara 2 da wata 6. Ga wannan kuɗi da ake bin sau, yayansa ya ce ya dawo a hankali a hankali a dinga biyan kuɗin mutanen har a biya. To ya gudu, amma wannan mata ta ba mu lambar wayarsa inda za mu kirawo shi mu ji ta bakinsa, saboda haƙƙinta ta zo nema wannan hukuma. Kuma wannan hukuma tana da dama ta kai kotu ta tsaya wannan mata, in ma rabuwa ne a raba wannan aure, saboda musulunci ya ba da dama har shekara 2 da wata 6. In kuma da wani uzuri ya zo ya faɗa wa hukuma wannan uzuri, in ba uzuri hukuma za ta bi wa wannan mata haƙƙinta, kuma ya sani ko sun rabu akwai haƙƙin ya kama mata gida ya ci gaba da bata kuɗaɗen da za ta dinga kula da waɗannan yara. Kada in cika ku da surutu, zan bar ku kai tsaye ku ji yanda muka tattauna da wannan mata kafin ku ji sauran al'umma waɗanda muka tattauna da su akan wannan case na wannan baiwa Allah da ta kawo wa Global Community for Human Rights Network. Ku saurari wannan. Yanzu wanda case kika kawo wannan hukuma ta Global Community for Human Rights Network, me ƙorafin?
Ni dai kawai a taimaka min akan wannan bawan Allah. Kaga shekara 2 kenan da wata 4 ya tafi ya barni da yara, ni kuma ba wani sanin garin su na ba.
Yaran ku nawa da
Su shida ne. Eh, in biya haya 3,000 kuma in ba su abinci. Yanzu ga kuɗaɗen mutane suna hau kaina, kuma ya ƙi ya sake ni, ya ƙi ya dawo.
To kuna yin waya da shi kuma a tsawon shekara 2?
Muna yi, in ya ga dama sai ya ɗaga, sai in ce ka gudu ka bani da wahala, sai ya ce bai gudu ba, ai duk lokaci yana zuwa gun uwar gidan shi.
Ok, ba ma ke kaɗai ba ce?
Mu biyu ne.
Su ma akwai yara?
Ita ma da guda bakwai a gabanta. Amma ita dama gidan kanta ne kuma da kasuwancinta, ni ce dama dai babu.
Yanzu me yake so wannan hukuma ta yi miki?
Ni dai ta taimaka mini a samu dai ya zo ya karɓi yaransa, don ko ya bani takardata ya bani da yaran, bani da yanda zan da su, tunda ko iyayena gidan haya ne.
Idan kuma wannan hukuma ta ja mai kunne ya zama cewa za ku iya zama tare da shi ba sai an rabu ba.
To ai tsoro nake kar a gaba ɗin ya kuma guduwar ya bani, tunda yanzu ma ban taɓa zaton zai aikata min hakan ba, ya zo ya min ya tafi.
Yanzu kina tare da iyayenki ne ko kuma ya aka yi?
Ina tare da su, suka bar min gidan da nake haya, da na je na tar da su suka bar gidan. Sai kuma Allah ya sa na samu aikatau na ci gaba da biyan 3,000 duk wata ɗin.
Na hayar ɗaki?
Na hayar ɗaki, eh.
To yanzu wanne kira zaki ga irin maza waɗanda suke wa matayensu haka su gudu har tsawon shekaru ba sa tare da su?
To su dai duba Allah, tunda in gajiya suka yi da macen ai sai su tausaya wa 'ya'yan da aka haifa da su. Su tausaya, tunda yanzu gashi nan yaran shine bara, kai shara, kai menene, duk dai a samu abin da za a ci. To kaga ai da alhaki.
To suna samun dama su yi karatu kuwa, tunda gashi ba mahaifinsu a kusa, gashi kai kuma nauyi ya miki yawa a gaban ki?
Fara samun hanyar in karɓi dukiyar mutane ne in ɗan juya, to a shine ni kuma na cire na kai su makaranta. To sakamakon rashin wannan yawo barkatai ɗin, ni kuma kuɗin da nake juya yanzu na ba su abinci sun narke min a kaina.
Na mutane.
To Allah ya kyauta. Jawabin wannan baiwa Allah kenan wanda ta kawo wannan hukuma ta Global Community for Human Rights Network, inda zuwa yanzu an rubuta takarda an gayyato ɓangaren iyayenta. Don ni na je na samu mahaifinta, muka yi magana da shi, na bashi takarda hannu da hannu, kuma ya yi alkawarin ranar Alhamis zai zo wannan Global Community for Human Rights Network da misalin ƙarfe 3. Sannan muka ƙara wucewa gidan wali nata wanda ya ɗaura auren, wali na ɓangaren shi mijin nata. Mun je mun tarar mai gidan an ce ya yi tafiya, amma mun samu nambar wayarsa inda ko da ofis za mu iya masa waya mu ji menene matsayarsu, tunda shi ya ɗaura wannan aure. Gashi shekara 2 da watanni ya gudu ya batta. Me ya haƙƙinta? Ya kamata a zo a yi magana. In dawowa za a yi su ci gaba da zaman aure, in kuma raba auren za a yi, tana da kowa ya ji wannan kuma labari ya san cewa tabbas wannan mata tana da haƙƙi, a zo a yi magana. Don haka ranar Alhamis in aka yanke hukunci, masu sauraro, na ɗau wannan alƙawari zan zo in gaya muku yadda wannan case ya ƙare daga Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya, Malam Karibu Yahaya Lawan Kabara. Ko da yaushe za ku ji irin aikin al'umma da yake a kafafen yaɗa labarai, za ku dinga jin irin aikace-aikacen da yake akan al'umma wajen ƙwato musu haƙƙinsu. To wannan ne muku alƙawari za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Ni ne naku Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kuma za ku iya shiga WhatsApp ɗinmu na Global Community for Human Rights Network domin ku tofa albarkacin bakinku ta lambar waya kamar haka: 090 35 30 21 24, wato 09035302124. Ni ne naku Ibrahim Irosta.